Wani bidiyo da ya yawo kwanakin baya da yake nuna cewa wai a ƙasar Nijar za a yi juyin mulki. A cikin 'yan awanni bidiyon nan ya samu mutane sosai da suka kalla, kuma sannan har ya taso da tarzoma na ganin cewa eh, za a yi juyin mulki a Nijar. Kin ga wannan bidiyon?
Magana ta gaskiya, bayan an yi juyin mulki a watan Julai da ya gabata, sannan sai bidiyon bogi da bidiyo da hotuna suka fito a wannan watan cewa za a yi juyin mulki. So wannan bidiyon da suka fito ya fito, wa'annan bidiyon da suka fito tsohon bidiyo ne da aka ɗauka tun watan Julai. Tsohon bidiyo ne da aka ɗauka tun watan Julai shine aka dawo da su ake cewa shine za a yi juyin mulki. Wa'ancan bidiyon an yi su ne lokacin da ake zanga-zangar goyon bayar Bazoum. So yes, kamar misali ka gani kenan ana so maybe a tada tarzoma ko wani abu da ya kamata da ya kama da haka.
Bazoum, Dan bidiyon ya tada tarzoma, ni kaina da na kalla ban fahimci cewa gaske ba ne ko ba gaske ba ne ba, saboda irin motocin yaƙi da irin shirye-shirye da irin abubuwan tsoro. To amma yanzu a ganinki wace irin matsala wannan bidiyon zai haddasa? Bayan kaman tada tarzoma. Kina ganin wannan kaman ba wani abu ne da yake kawo cikas ma mulkin ƙasa ba? Saboda abin ya yi yawa.
Sosai, haka ne. Saboda kaga wannan abin da ya fito kamar yana taɓa ƙasashe na kusa da inda abin nan ya faru. Kaga kamar yanzu a misali lokacin da aka juya mulkin nan, ƙasashe na kusa da yankin Sahel suna amfani da wannan hanyar wajen yin kamar me ake cewa zanga-zangan siyasa ko kuma kamfen irin na siyasa.
Zanga-zangan siyasa,
Kaga wannan kenan yana zai iya matsawa daga inda ya faru ya zo ya shafi sauran ƙasashen da suke kusa da wannan ƙasan da abin ya faru.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta. To yanzu kaman me za ki gaya mana kan yadda misali in ka ga bidiyo irin wannan ka gane cewa ba gaske ba ne, ko kuma wajen tabbatar da cewa sabo ne ba tsoho ba? Saboda duk wanda ya gani a wannan lokacin ba zai taɓa tunanin cewa a baya aka ɗauka ba, zai yi tunanin cewa yanzu ne.
Sosai, haka ne. Hanyoyi ne ba su wuce biyu zuwa uku ba. First of all, na farko abu shine akwai hanyar da ake bi, kamar a misali yanzu idan ka ga ko hoto ko bidiyo ne ko wani abu, za ka iya amfani da normal Google Chrome kai uploading ɗin shi. Idan dai har an taɓa amfani da hoton nan a wani gurin, zai nuna maka.
Na gane.
Sannan akwai wani abu, akwai yanayin fitar da haske da AI take fitarwa. Ba kamar natural light bane ba irin wanda a normal scene idan abu ya faru ba kamar haka yake fitowa ba. Sannan akwai duba metadata. Ka gane ma'anar metadata? Kamar bayani a cikin bayani. Kamar idan hoto ne, za ka iya zuwa ka ɗora shi kamar yadda na gaya maka akan Google Lens, irin kamar wannan in ka shiga Google Chrome akwai Google Lens, za ka iya ɗora shi, to zai nuna maka a yaushe ne aka ɗauka hoton nan. A yaushe ne idan ma event ne zai iya, in dai har akwai shi, akwai tips ɗin shi, akwai kamar yanda ya faru abin, duk wannan bayanin zai fito. So kaga wannan kamar yan major, kamar yan hanyoyi ne da zai iya tackling wannan yaduwar wa'annan abubuwan. Kuma sannan a matsayin mu na individuals, a matsayin mu na mutane, akwai abin da zaka fara yi kafin ka bi wa'annan matakan, kamin ka shi kafin ka yaɗa su, ka fara tabbatarwa, ka tabbatar kafin ka zama ƙofar ba da yaɗa abu na bogi.
Fara yaɗawa.
Ka fara tabbatarwa using ta hanyar wa'annan abubuwan da na faɗa a baya, ta tabbatar da cewa eh, ba su ba, wannan na gaskiya ne, wannan a na ƙarya ne, ta hanyar nan zaka
Na fahimta. Saboda kin gane ne, yanzu yanayin yadda abubuwan suke tafiya ne, yaɗa abu ya yi sauƙi fiye da a baya.
Sosai.
Misali da in za ka yaɗa abu sai ka bi ta nan, ka bi ta can, ka ɗauka daga nan ka kai can. Nan kawai wani ɗan maɓalli za ka danna, kana danna ya tafi.
Zai tafi sosai. Idan ma a misali idan mutum yana so ya zai posting ne a Facebook, yana shiga akwai kyamara a Facebook, yana posting ko ba caption zai iya harba shi ya tafi, and definitely ya tafi kenan.
To kamar yanzu mutanenmu da suke saurin yarda da abu. Duk da wannan ya kawo saɓanin hankali a abubuwa da dama, kamar yanzu mutane suna ganin cewa yana da wuya bambance menene gaske, menene ba gaske ba. Kamar yanzu misali waɗanda suke son su yi abu na gasken kuma suke son kar ya zamana cewa sun ba da wata ƙofa da za a yi amfani da wannan a juya shi a samo wani abu na ba daidai ba a yi amfani da shi. Ya za su bi? Kamar me ya kamata su yi in za su yi wannan?
Kamar in na fahimce ka gaba a haɗe gaba ɗaya.
Eh.
Kamar yanzu kaga zan baka misali, akwai Wasu ƙa'idoji da aka fitar da ECOWAS ta fitar da su. And wasu a cikinsu ma yanzu suna aiki. Kuma idan har mutum bai bi wa'yannan ba, akwai penalties ɗin da zai iya jawo mai. Ka gane?
Hukunce-hukunce.
Akwai hukuncin da zai iya jawo mai. So kaga za a iya fitar da kamar a ce wata ka'ida ta ce duk wani abu da za ka yi generating ɗin shi da AI, ya zama na cewa yana da kamar wata alama da zai nuna cewa wannan ba haɗin mutum ba, wannan ba haɗin mutum bane ba, wannan an samo shi ne daga AI. Ma'anar kamar yanzu kaga kamar za ka yi amfani da CapCut haka, kaga kana gama daga saman nan dole nan za ka ga wannan alaman nan ta sama, knowingly ka san cewa wannan daga CapCut ne.
Ko wannan alama. CapCut.
To kaga yanzu kenan idan aka haɗa kamar abu da AI, to ya zama na cewa akwai wannan watermark ɗin, saboda kaga yanzu idan aka yi implementing wannan, aka tabbatar da wannan dokar, zai zama na cewa an samu ƙarancin yaɗuwar wa'annan abubuwan da ake fito da su na bogi.
Na gane. Na gane.
Zai iya zama hoto ne, bidiyo ne, murya ce, duk wannan zai iya zama an magance su, ko da a ce ba gaba ɗaya ba.
To yanzu kamar misali a waɗanda suke biya, kamar CapCut da kika bada misali, idan kana amfani da na kyauta shine wannan abin zai fito. To idan mutane suka ce to su sun yadda ko ma menene za su iya biyan kuɗi don su samu biyan buƙata a cire musu wannan abin. Shi kuma wannan ya za a yi da shi kenan?
So yeah, za a iya terminating wannan right ɗin ma. Za a iya kamar daƙile wannan, a ce ko da a ce za ka iya biya sannan ka cire watermark ɗin, sai ya zama tunda kamar rule ne, kaman an saka shi ne dole dole wannan. Kaga kenan there is no, babu hanya, babu yanda za a yi a ce za a cire shi. Kawai kenan za a iya making ɗin shi kaman a ce dole ne a ce mai kaman dole haka.
Na gane. Duk wanda zai yi dole sai ya amfani da wannan.
Yawwa, eh, in ChatGPT ne already akwai wannan watermark ɗin a kai.
Fahimta.
Kawai wannan ana ganin shi an can generated ne from AI.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta. To yanzu misali kamar yanzu akwai masu ƙirƙirar manhaja wanda ake ce ma developers. To sai mutum ya ce to shi ya ji ya gani ba zai yi amfani da wancan ba, zai ƙirƙiri manhajarsa da za ta yi masa wannan. Wace doka ce akan irin waɗannan?
Yanzu dai ai shine magana da na maka, na ce kamar ECOWAS suna da haƙƙin implementing wa'annan dokokin.
Dokokin.
So kaga yanzu ai kamar idan aka fitar da wa'annan dokokin, ko da a ce su kansu developers ɗin ne, akwai wannan dokar a kansu.
Cewa mutum ba zai iya ƙirƙirar makamancin wannan.
Ƙirƙirar wani abu kawai a sai dai in ya yi following kamar a ce wani site ɗin da ba daidai ba kenan. Shi ma kaga kenan sai a nemi mai wani law ɗin da zai terminating wannan.
To masha Allah, masha Allah. To da fatan dai masu kallon mu da sauraron mu kuna fahimtar wannan abubuwa da ake bayani akai, saboda wannan yana buɗe ƙofa ga husuma, fitina har ma da juyin mulkin na gaske. To da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, kuna tare da mu akan Mahangar AI daga Idon Matambayi Network. To sunana Mustapha Sani Muhammad wanda ya jagoranci shirin, a tare da ni akwai
Fatima Murtala Ɗanjuma, ɗaliba daga Jami'ar Bayero, kuma sannan ni cyber security ɗaliba ce, kuma sannan ina wayar da kan mutane akan cyber security.
To mun gode da kika shigo wannan shirin.
Thank you.
Za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X previously Twitter. Sai mun haɗu da ku.